Assalamu alaikum, barkamu da ƙara kasancewa cikin channel ɗin nan mai albarka, Usainul Khairi Tech. Kamar yadda muka yi bidiyon da ya gabata akan yadda zaka dakatar da ɗaukar maka kati da ake yi a wayanka ana sai maka data. Yau kuma insha Allah bidiyon da muka kawo zai yi matuƙar amfani sosai, musamman ma ga wanda suke harkar social media. Kamar yadda kuka sani, idan ka ɗauko wani bidiyo daga TikTok ko kuma ka ɗauko wani bidiyo daga wata kafar sada zumunta, in dai ka ɗora shi a YouTube, to YouTube ba za su dinga karɓar shi ba in dai har yana da abin da ake kira watermark. So yau za mu nuna yadda za ka ɗauko bidiyo daga TikTok ba tare da watermark ɗin TikTok ba. Kaga kenan za ka iya ɗauko kowane bidiyo daga TikTok ka cire masa wannan watermark ɗin ba tare da kuma ka yi amfani da wata doguwar hanya ba, kuma ka zo ka ɗora shi a YouTube. Idan har ka samu followers sosai, YouTube za su karɓi channel ɗinka. So ba tare da bata lokaci ba, kai tsaye, idan wannan ne farkon shigowarka cikin channel ɗin nan, kar ka manta ka danna mana alamar like akan bidiyon nan, sannan ka yi subscribe idan baka yi ba. Hatta haka ne daga mun saki sabon bidiyo za a sanar da kai kai tsaye. Abu na farko da zaka fara yi, sai ka shiga cikin TikTok ɗinka kamar haka. Bayan ka shiga kai tsaye kamar yadda kuke gani, misali wannan bidiyon shi ne ya burge ni, wannan bidiyon na farko, ko kuma in zaɓi wannan shi ne ya burge ni, sai ka taɓa alamar share ɗin nan. Bayan ka taɓa alamar share, kai tsaye za ku ga akwai wajen copy link kenan. Bayan ka yi copy link, akwai wani application da za mu yi amfani da shi. Zan ajiye link ɗin application ɗin a comment section. Bayan na je na ajiye link ɗinsa, sai ka je ka yi downloading ɗinsa kai tsaye. Kana yin downloading ɗinsa kai tsaye a Play Store, kai tsaye za ku ga wannan ita ce fuskar application ɗin, zai buɗe kamar haka. Yana buɗewa yanzu nan zan nuna muku yadda za ka yi amfani da shi ba tare da ka ɓata wani lokacin ka ba. Kana shiga kai tsaye, daman already akwai link ɗin da kai kwafi ya ma zo cikin application ɗin. Za su nuna maka cewa kana so kai downloading ɗin wannan application ɗin ba tare da watermark ba. Idan kana so ka ɗauko, akwai size size, akwai bidiyo, akwai kuma iya waƙar kenan ko kuma iya kiɗan da yake jikin bidiyon. Idan shi kaɗai za ka ɗauko, sai ka taɓa nan gurin. Idan kuma waƙar za ka ɗauko, ok, bidiyon za ka ɗauko mara watermark, sai ka taɓa nan. Shi kuma wannan kana ɗauko shi, ka ɗauko mai watermark. So abin da muke so mu yi shine, tunda so muke mu ɗauko babu watermark, sai ka zo ka taɓa video without watermark ɗin nan. Kana taɓawa kai tsaye za ku ga yana downloading kamar yadda kuke gani. So har ya gama ma yin saving, kawai sai ka shiga cikin gallery ɗinka za ka gan shi. To daga nan za ka yi ta yin amfani da shi a social media da dama ba tare da ka sha wata wahala ba. So wa'inda ba su ga application ɗin ba a comment section, saboda wasu in aka ce an ajiye a comment section ko kuma description na bidiyo sai su ce ba su gani ba. So application ɗin za ka iya shiga Play Store. Kana shiga Play Store kai tsaye sai ka rubuta haka, ga sunan application ɗin, kai tsaye sai ka rubuta. Kana shiga sai ka rubuta Tik sai ka rubuta Grab. Kamar yadda kuke gani, ga sunan application ɗin haka. Kana tabawa na farko, already ni na riga na installing shi yasa ya samu open. Kai kuma da baka installing ɗinsa ba, zai nuna maka install. Kana tashi sai ka taba alamar install ɗin, anan zaka ganta. Kai tsaye zai sauke zuwa wayanka, sai ka ci gaba da amfani da shi. Ma da bidiyo na gaba. Idan bidiyon ya burge ka, kar ka manta ka danna mana alamar like. Hakan yana ba mu kwarin gwiwa sosai wajen kawo muku sababbin ayyuka.